Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me.
A'a, kada tuntuni kike na zaune.
Wallahi Allah.
Ikon Allah. Kin gani nan, kin ga gararan da na da dinga yi a cikin garin nan, ai daga Iborot nake. Na je na yi gyaran kai, sai na wuce kasuwa siyan ankon Laure. Na gama iya gararan bata, na rantsi da Allah ban samu ba.
To ke ma me ya kai ke? Ai irin wa'annan idan ya taso, kuɗin kawai zaki ɗauka ki je ki jingine ma amaran, kawai sai dai su baki ankon.
To shashanci ba, haka na dinga gararan ba sai da jikina ya laushi na kamo hanya na taho.
Daga gidan mutumin ki nake.
Shafa min ji.
Ai ko ina zuwa sai na nuna mishi cewa kayan amare nake son ya ɗauko min. Sai ya ce min tsohon labari, na ce me ya faru? Sai ya ce min ai shi ba ɗan wahala ba ne. An haɗa shi da abin da zai salwantar mishi da rayuwa. Da ya ga kawai ba zai iya ba, ya ɗauka ya kai aka ɗan bashi na kashewa, ya karɓe ya kama gaban shi.
Motar tawa?
Warai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah da gaske kike ko da wasa?
Akwai irin wannan wasan tsakanina da ke ne?
Cabɗi, ai ko in dai haka ne, na rantse da Allah ya taro match. Ni da na iya rikicin ma da ba nawa ba. Na iya tarar rikicin ma da ba nawa, ballantana ni da kaina a ce ni Hajiya Sarƙa mai rikicin gangan wani da a sayar min da mota, wallahi ya taro masifar da ba zai iya ta ba.
Ai bai san ki ba ne.
Eh, gaskiya bai san ni ba. Na rantse da Allah ya taro abin da ba zai iya ba, ni da shi a garin nan Allah ne ke zai raba mu da ni da shi.
Sosai.
Cabɗi jan mota ta? Dan Allah mu shiga cikin gida. Dan Allah mu je.
Hajiya.
Na'am, ina gajiya.
Na gajiya.
Ya gida?
Wallahi. Ina zuwa gida sai ake gaya mu aka ce aikin zo bana nan, in gaggawa an zo kina nema na. To shine fa ko gidan ban shiga ba.
Eh, na ba da
Yaro ya gaya min sai na jiyo.
Eh.
Daga ai ban ga ta zama ba hajiya.
Eh, da gaske ne, na je gidan ne ban same ka ba. Shine na bar sako akan in ka dawo a gaya ma ina neman ka.
Eh, ai shi yasa fa ne maza da zo, wallahi na san in ka ji gudu ai da labari.
Lali dama akan maganan wannan motar ne dai. Maganan ce motar nan ne dai da bata karewa. Na gaji da maganan motar nan. So nake zan karɓi kayata, so nake in sai da motata.
Hajiya, me ka magana wannan? Kai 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 kai, lalle munafiki ya ce nasara. Allah, hurɗa da munafiki ba ta da amfani ko kaɗan wallahi tallahi. Me ka magana wannan sai da mota?
Ba maganan munafukai ba ne, matsuwa na yi. An ce in ka matsi ka matsi kayanka, so nake in siyar, wata hidima ta taso min.
Haba hajiya, a arzikinki, a arzikinki. Yau za ki ɗan ƙwallafa ranki akan wata mota. Ga kangon nan da na gaya miki hajiya, tun bayan na baki shawara ki sai da kangon nan, yanzu ƙasa ce take kawo kuɗi. Wallahi hajiya ina gaya miki idan kika bani dama ƙarfe 1, 2, 3, 4, 5 na kawo masa ya kuɗin ki ya zo hannun ki, ƙasa ce take ga kuɗi, yanzu ki tara kuɗi bula adadin hajiya, haba hajiya.
Iri dillali kenan.
Guda nawa?
Wai me yasa kwangon nan nawa ya tsole maka idanu ne? To ban yi niyan sai da wannan kangon ba, motar tawa dai ita nake buƙata, ka karɓo min kayata ya isa haka.
Ai ba magana tsona ido ba ne. Wallahi gaskiya ce tsakani da ke ƙauna ce. Duk abin da na ga zai cutar da ke dole in gaya miki hajiya. Yaushe zan bari ki cutu? Eh?
Maka ce zaki sai da mota hajiya, in kin sai da mota kuma hajiya, ai wannan mutane ma su dinga zagin ki a gari. Allah su dinga zagin ki a gari.
To wai rikicewanka na me kake yi? Rikicewanka na me kake yi? Ai baka da wani dama na rikicewa. Me matsalarka da na sai da mota? Dukiya dai tawa ce, yanzu ina son kayata. Shikenan zance ya wuce.
To, shikenan. Tunda kin ce da a kawo miki mota ki, a baki mota ki zaki sayar. Shikenan. Munafikai sun yi nasara. Allah, munafikai sun yi nasara.
Ni dai motata nake da buƙata. Ni dai dillali motata nake da buƙata, zan sai da ita. Ina sauraron ka.
Shikenan hajiya. Za ka miki mota.
Ya kamata.
Wallahi munafikai sun yi nasara wallahi.
Eh, je motata nake da buƙata. Mutum duk ya biya wani rikice in ba rashin gaskiya ba akwai wani abu, amma Allah da Allah zai bayyana gaskiya. Haba da Allah. Gani inda mutum ya rikice in ba rashin gaskiya ba irin na dan adam ka yadda da shi ya ci maka amana.
Yauwa, ina sauraron ka.
Abin da ya sa na zo gurinka. Ka ga matan nan Hajiya Sarƙa? Ni fa ta uzura mini. Magana yau daban ta gobe daban. Ta hana ni sakiya gaba ɗaya. Yanzu magana ta ƙarshe abin da take gaya mini a ba ta motar ta. Ta gaji. Shi sa to bari in zo neme ka duk inda kake. Na zaga ta bangan ka ba shine Allah ya sa na zago na muka haɗa kai. Magana take ta a bata mota, ta haƙura da wannan harkar.
Bari in gaya ma wani abu, ba Hajiya Sarƙa ba. Ko Hajiya Igiya ce ko ƙarshen sarƙa gidan rodi ko? Ai daga nan ake ka sarƙa ko? To bari in gaya ma, ka gaya mata cewa maganar motar ta ba sai inda mota ba za ta yi maganar kuɗin balas. Ba sai inda mota ba za ta yi maganar wani abu a kawo mata wani abu. Mota ma babu.
Usman, yanzu magana ta gaskiya mota babu.
Kwarai kuwa, motar da ta bani na je na kai ta gyara ƙofar ruwa. Bakaniken da na ba aka ce ya tafi Maraɗi. Na ce to a Maraɗi a wace unguwa yake? Suka ce shi ma cirani ya zo, ba su san inda yake ba. Kaga tun da babu mota ya za a yi? Babu wani yadda za a yi. Rai ma ake rasa shi. So nawa mutane za su yi lodin tumatiri daga nan a ce za a kai shi Akwa Ibom, ko a ce za a kai shi Olorin, ko a ce za a kai shi Lagos. Kan aje ya zagonye a hanya, waye zai biya su? Ko kuma motar ta kife. Mutum nawa ne za su taho daga Lagos kafin su zo arewa su mutu? Ko kuma mutum nawa ne za su tafi kudu kafin su je kudun sun rasu? Ai kaddara ce. In ka ga mutum yana haha yana kumfan baki, wallahi kaddara ce bata zo ba.
Ni na san ba abin da zaka ɓoye.
To.
Ta. Shikenan Usman. Ni yanzu ban san da bakin da zan je in samu wannan mata.
Ka gaya mata rai ma yana tafiya ana haƙura.
Yanzu in je in ce mata mota ta ɓata?
Me za ka ce mata to?
Bata san kaddara ba.
Kar ta san kaddarar. In ta zo kaddarar ta ce ba za ta rungume ta ba. Sai ta zo ta ɗauke ni a bakacin motarsu. Ai gani ina yawo, ina za ni? Ai mai tsoron ta mutu shi yake maho.
To kawai abin da ya kamata ya zama dole ma ta ɗauki kaddara. Zan je yanzu in gaya mata motar ki ta ɓata. In kin ga za ki haƙura ki haƙura, in ba za ki haƙura ba duk abin da za ki.
In ba za ta haƙura ba to ta je ta gaya wa uwar Zaina ina nan. A raye fa muke fa, ba abin da bamu gani ba.
Gaskiya.
Kai ɗan yau barin gaya ma misali zan ma. Kamar yara ne yanzu in suna faɗa. In ka ce dan Allah a bari, ana bari?
Ba sa bari.
To idan ka samu wani irin dunkulallen zagin nan mai kauri ka zumbuɗa musu shida, ba sa bari?
Wallahi kana rabka musu za su bari.
To ɗan zamanin yau sai ka fito masa a mutum ka nuna ma baka da mutunci kuke daidaitawa da su.
Na da kai Usman.
Na gode.
Sai na zo.
Ha? Ba rayuwa ba ce? In ka ji mutum yana cewa ba zai haƙura ba. A garin nan mu mun gani akan waya sai a kashe rai akan waya. Kai ba wayarka ba, kai ba kai ka bashi kuɗi isiya ba, wai ba ni kuma in ka hana kuma a kashe ka. Duk mun gani akan waya ta zama masifa. To kai ne ka kashe shi sai ka zauna jiran duniya. Allah yana nan a madakata. Akan abin duniya zan kashe wani? Akan me? Me duniyar a cikinta? Me a cikin duniyar ne? Duniya iya zafin nan ma ya ishe ka. Ga fankar amma kai ta gumi. Yara duk su zo su ta farankama. Ai ta kai su kemis. Maganin ma babu. Maganin ɗaya ne. Mu koma ga Allah. Ai ta addu'a mu riƙe gaskiya da amana shine mu fita. Amma iya wannan zafin da muke loda, Allah ka mana sauƙi. Ha?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna kira ga Al'umma duk duniyan nan, musamman wanda cututtuka suke damunsa. Wasu suna ganin cewa cuta ba ta da magani. Duk cutar da Allah ya saukar da ita akwai maganinta.
Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke idan ana.
Wasu suna zuwa su sha magani, kuma maganin da suke sha ba fa na cutar da take damunsu ba ne, wani magani ne na daban. Kuma duk sirrin maganin duk duniyan nan yana itace. Shine maganin duk wata cuta ta duniyan nan, shine ake kira maganin Islami chemist ko na bature da ake yi. To da itacen nan da ka sani, masu duk cututtukan da suka san suna damunsu a tare da su, kar su ɓoye, su nemi maganin wannan cuta. Kuma insha Allahu, da izinin Allah, wannan reshe namu a shirye yake tsaf ya baka maganin cutar da take damunka. In dai ka gaya mana cutar da take damunka, ko da ka je likita ya auna ka ya ce kana da ciwon siga ko kana da hawan jini ko kana da cutar sida, ma'ana ciwon HIV, ko an auna ka likita ya ce ma kana da wannan cutar, to insha Allahu bi iznillahi ta'ala idan ka tuntuɓe mu za mu baka maganin wannan cuta. Kuma idan ka sha a yadda aka gaya ma tsarin wannan magani, mun baka dama ka je likita ka ce ya ƙara auna ka.
Maza mata ku zo ku duba.
To nan kuma ɓangaren mu ne na 'ya'ya mata, domin an ce ciwon 'ya mace wato na 'ya mace ne, wato muna samun matsaloli sau da dama ba ma tashi tsaye mu nemi magani. Akwai abubuwa da dama dai na ɓangaren mu mu mata da yake damun mu. A sirrance za ki iya tasowa ki zo wannan reshe namu ki zauna ki bayani, za a baki maganin da zai taimake ki. Ko ɓangaren haihuwa haka, in kina samun matsala wajen haihuwa da al'adar jinin haihuwa, to za ki zo ki bayani, za a baki taimakon magani.
Ina matan da suke buƙata su ƙara matsayi da daraja a gurin mazajensu? Kun san amfanin wannan maganin kuwa? Ba mijinki babu kallon wata a titi idan har kina amfani da kayayyakin wannan kamfani namu. Shi yasa na yi wa mata zarra a gurin mai gidana, kullum ba shi da wanda yake so yake ƙauna sama da ni. Kullum haka za ku ga fata na yana sheƙi yana kyau. Idan har kina gyara kanki, to za ki ci gaba da zama ke kaɗai a gurin mijinki.
Ku gyara kanku, ku gyara lafiyarku, domin lafiya ita ce uwar jiki.
Ko ba a ƙasar nan kike ba, duk inda kike, duk ƙasar da kike, idan har kika sai maganinmu za mu tura miki da kayanki. Maganinmu masu sauƙi ne hajiya, kar ki bari a baki labari.
Ga wanda suke buƙatar maganinmu, ga lambar waya nan kamar haka, kuma duk inda kake maganinmu zai same ka. A Hassan, gashi nan a jihar Kano, da ka zo za ka ga signboard ɗinmu mai suna a Hassan, ba tambaya, da ka zo za ka gani.
Ke?
Lafiya?
Lafiyar ce ta kawo haka. Bari in gaya miki wani abu wanda biki san shi ba, yau sai ki san shi. Sau dubu a rayuwata ta duniya ba na shiga al'amarin wani, kuma duk abin da ba a sa ni ba ba na tsoma kaina a ciki, don na zauna lafiya. Domin zama lafiya ya fi zama ne a ce kai ɗan sarki ne kai. Kuma ko me mutum yake aikata a duniya ba abin da ya dame ni. Ko giya zan ga mutum ya sha bai dame ni ba, shi ya sha wa kansa. Kuma ba ruwana da abin da wata za ta aikata ko in ga wata da wani suna hurɗar rayuwarsu bai dame ni ba. Ko a Sabon Gari na ga mutane suna aikata lalatarsu bai dame ni ba, domin bana bincike kuma bana sa ido sai na ga bayan wani. Ba don komai ba, duk masomin hauka zub da yawu, duk wata masifa da wata fitina abin da yake jawo ta da rashin zaman lafiya, shiga abin da ba ruwanka, ko ka ce sai ka ga bayan wani, to babu babban masifar da ta shige haka. Ko ka zauna a kan kwana ka ga 'yar waccan ka aibata ta, ka ga ɗan wannan ka aibata shi, ba masifar da ta kai wannan.
A'a, to wai Usman, me ya faru? Ka zo ka tare ni kana maganganun ne, me ya faru, me na yi?
Kina so in fito miki a mutum? Da kika zo gidana ran nan kika yi min magana za a ɗaukan muku kaya a motata, ashe ba ɗaukar kaya za a yi ba, ashe zuwa kika ki zo ki bugi ciki na, annamimanci ne ikaki. Wannan abin ya ban mamaki. Yanzu ki dubi inda kike a rayuwarki ta duniya, ko gidan kwamishina a kai ki, Amma ki duba ba abin da kika iya, kin iya ki zai ki da ki cikin mutum ki munafurci, shine kika je kika gaya wa yar uwarki cewar wai na siyan mata da mota. Dama haka kike a rayuwa? Kin yi farin banza.
Dole ne mana, tunda abin yar uwata ce, dole ne in je in gano ya aka yi. Sai in ki yar uwata ne in soka?
To da na ce ki kita ki so ni ne?
To kai waye ya ce ka ci amana?
Amana na ci?
Kai din ma ai haram din ka ci, in ba haka motar naka ne an baka ne saboda kai sana'a ka ci abinci da shi, amma sai ka zo ka juya haka. Wannan abin da kai halacci ne?
Kin yi kibar banza. Wallahi jikinki jikin banza ne.
Kai ma ka ci haram din banza.
Duk wanda ya ganki aka za a ga kamar matar babban mutum, amma ƙarami ma ba zai aure ki ba saboda mai shige shigen
Kai ma ka ci haram din banza, tunda ai ya kasa ne shi yasa ka je ka siyar ka ci din.
Dan kika yi min rashin kunya a lungun nan, idan ban tattaka ki ba, ba abun kunya ba ne ni in cire riga mu da ku da ke. Ba ni da mutunci.
Usman, Wallahi tallahi na fi ka rashin mutunci, saboda kar ka ga ina mace fa.
Ke ni rashin mutunci na fa, na taɓa saka jinjirin ɗan akuya.
Zaka aika ko ma me zaka aika Usman, kar ka ga saboda ina mace ne, bari ka gani. Wallahi na fi ka rashin mutunci. Damara zan yi mu da ku da kai, ba tsoron ka nake ji ba, ko tsoron ka nake ji?
To duk macen da za ta tsaya ita da namiji har tana cewa za ta ci ɗamara, to ba ƙaramar gogaggiya ba ce. Kin nuna wa duniya ke gogaggiya ce.
Baka ma ga gogewa ba tukunna, sai na shaƙe maka wuyan riga tukunna.
Kin nuna wa duniya ke sheƙaƙƙiya ce.
Kwarai kuwa, kamar yadda kake sheƙeƙe.
Kin nuna wa duniya ke fitsararriya ce.
Idan ka isa mu da kun, zan iya da kai mu da kun. Tsoron ka nake ji? Ka cinye abu kuma ba isa a ce maka kala ba. Dukiyar taka ce.
Ki kenan Kina so ki nuna wa duniya kin daɗe a ƙwarewa a rashin
Kwarai kuwa. Mu da kun, mu da kun. Mu da kun. Mu da kun. Mu da kun. Tsoron ka nake. O buguna za ka yi?
Shi su me aka ce kana nema na, menene lafiya?
Abin da yasa nake neman ka ba wani abu ne ba. Wato Usman, ya kamata ka duba rayuwar nan ta duniyan nan, ba wata aba ce ta ka ɗauko ta gingirin ba. Usman, Allah ya maka sutura, Allah ya maka rufin asiri, kana da gata. Idan an taro can sai kai nan, in an jawo nan sai kai nan. Usman, yanzu me ya haɗa ka da motar mutane haka ki nema ka salwantar musu da mota? Me ya haɗa ka da motar mutane, Usman? Abin da yasa nake neman ka kenan dama.
Kamar yaya?
Motar mutane manan da ka karɓa kake nema ka salwantar musu, shine Alhaji yake cewa dama in nemo ka, ina ka shigar da motar?
Kai da Allah ku saurara min, ƙiyayyar da ake min ta ishe ni. Nuna min ƙi da ake yi ya ishe ni. Barin gaya muku, duk irin abubuwan da kuke min wallahi tattara ku ne na ƙyale ku. In baka sani ba, yau in gaya ma. Dan me za ku matsa min? Ina maraya, ba ni da uwa, ba ni da uba. A ƙyale ni man da maraici na. Ko akwai mai taimako na a nan unguwan ne? Ko akwai mai taimako na a nan garin ne? Ba kwa taimako al'umman mu sai mutum ma bayan ransa. Sai jajen bala'i kuka iya. Ina wuni ina kwana. Duk ka ɓata lokacinka a banza a gaishe gaishe. Baka gaida Allah ba. Baka yi wa annabi salati ba, a gaishe gaishen banza kuke ƙare rayuwarku. Ba kwa tashi wa'azinku sai kana jin haushin wani. Kawai sai ka zauna akan mambari, ai wance ce ta yi kaza lokacin da aka yi kaza. Ba za ku yi bayanin Allah ya ce annabi ya ce ba. Ba za ku yi bayanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Iya in kuka ɗauko aikin hajji yadda yake ya isa kuwa yawa da al'umma kai. Amma ba kwa wa'azinku, sai dai ku ɗauko zancen wani. Har ka gama wa'azin ka ba aya sai zagin wani. Duk uban da ya zagen, na rantse da Allah sai na rama. Kowa ya baban mutum dan iyayenku. Ku ɗin me? Baka da wuta, baka da aljanna. Waye kai? Me za ka yi min ne? Wallahi kai min sai nema. Kuma ina yawo kana yawo, idan kere yana yawo, zabo yana yawo, a haɗu mana. Me za a yi min ne? Ina yawo, me za a yi min ne wai? Me za a yi min? Aikin banza. Kuma ba Alhaji ba, ka je ka gaya ma kawuya. Ko ku kai ni gaban uwar Zaina, ko ƙarshe duk maganin ku. Kawai in je in samu shinkafa ɓera in tattauna ta, in ci kamar gwangwanin madara biyu, sai in samu kuma fiya-fiya, sai in tiltili lita 1, sai in kora.
Kaga in na tafi lahira dan iyayenku kun huta, sai in samu zaman lafiya, tunda duk ƙiyayyarku ta yi min yawa, ta yi min yawa ƙiyayyarku. Kun ƙi ni da yawa, kowa sai ya zo ya sako ni a gaba, an rasa kowa abin da zai faɗa min daban, kowa abin da zai faɗa daban. Bayan an ce aule su mutu, in ba za ka faɗi alkhairi ba kai shiru. Kullum so ake tsakaninka da kai da ɗan uwanka a samu kyakkyawan zato, amma ko mummunan zato ga ƴan uwanku kuke yi. Almusulu akul musulu, musulmi dan uwan musulmi ne, amma kun ɗauki wata aƙida ta banza ta wafi, ba kwa son junanku, shi yasa iya rayuwa ta ishe ku.
To ai Usman da kake gani kake cewa ka sha fiya fiya ko shinkafa bera ka cika mutu. To ai duk wanda ya haka wannan ba wani kan kaiwa ka mutu kafiri ai.
Kai ne zaka mutu kafiri, ba zan mutu kafiri ba. Yadda na zo a musulmi, a musulmi zan koma wa Allah insha Allahu ta'ala. Yawwa, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yawwa, dama ai ba wahala sai ku kafirta mutum.
An gwada ma iya gata, an gwada ma.
Kai kaga gatan da aka gwadan. Su ƴaƴansa ba suna ƙasar waje suna karatu ba. A makarkata nake karatu na na boko. Har yanzu ban gama firamare ba. Saboda me? Saboda yau duk ba gashi nan ba ƴaƴayenku kun alkince su, an ba ƴaƴan al'umma far suna ta yawo tallan gyaɗa tallan aya. Daga nan kuma ka haɗu da wani muƙiyin Allah fasiki ya je ija ƴarka ije ya saya gyaɗar kuma ya saya mandakon kuma i ba ta shawarar banza. Duk ba haka kuke ba. Maƙiya Allah sai an yi magana sai ka ji ana a a bakin ku anan zai magana, ba kwa faɗan alhairi ga junanku. Duk mun zube mun lalace. Gidan biki, gidan suna, ɗaurin aure, gidan magajiya za ni suna, ai ɗan Asaba aka yi wa shayi. Ga nan ai iya rayuwa ta ishe ku. Dan aka yi wa yaro shayi, iya makota kaji ma da nama da ɗinki ya ishe shi. Amma yanzu yayan yanzu wallahi in aka yi musu shayin me suke ci? Awara ce, awar ɗanya. Shi yasa 'ya'yan su muku tusa a ɗaki. Iya haka ya ishe ku. Jaje an ƙi abu Allah, ba ma son gaskiya. Ai ga yana yanzu kuma kana neman taimakon lauyoyi. Dan iya.
Usman, lamarin ka sai dai addu'a.
Kuma duk ranar da ka ƙara shiga hurɗata, wallahi sai na nuna ma wulaƙanci shi su. Ba ruwana da kai, ɗan uwan mahaifinmu ne. Ina ruwana? Kai kaga haka. Ko za ka rama ne? Ko za ka da kyan? Na bangaje ka, karama mana.
Lamarin ka sai addu'a.
Karama mana. Kai ma sai addu'a. Ina ruwanka da na karɓi motar wasu? Motar ka na karɓa? Na karɓa ɗin. Kun taimake ni ne? Kun taimaken? Sanda baban mu ya rasu, babata ta bar duniya, akwai wanda ya agaza min ne? Ko akwai? Kwandana akwai wanda ya kula da karatuna ko ɗinkin sallata ko kuma rayuwata akwai? Ba abin da kuka iya sai munafurci.
Sai addu'a lamarin ka.
Allah ya tsine muku.
Ɗaurin goro sai taimaka.
Allah ya tsine muku. Duk wanda ya mun sai nemar. Allah tsoron wani nake ji ne? Me wani ya isa yi mun? Ba abin da wani ya isa yi maka wallahi sai abin da Allah ya shimfiɗa ma. Yawwa. Kuma muna son Allah, muna son annabinsa, muna son sahabbansa, muna son ahalinsa, kuma muna neman taimakon Allah da annabi. Mun faɗa.
Kakanninsa ba. Bai ƙyale manyan gari ba, mai kunnen ƙashi.